Okay, good day, everyone. Say assalamu alaikum. So as we are coming, we have done with as mun gama week three last week. Okay. Muna phase three yanzu ko yau za mu kuma under phase three za mu shiga phase week four. Shine decision tree. First week mun yi neural network, second shi ma neural network implementation ne, third kuma irin terminologies ne haka da tools da ya kamata wanda aka yi third week kenan, week na uku. So shi kuma wannan week na huɗu shi ma dai wani advanced learning algorithm ne, kamar shi ma wani algorithm ɗin ne da aka ƙara shi sosai, ma'ana ya ƙara girma, yake ɗaukar abubuwa manya-manya sosai. Kamar da farko fara linear regression, kawai shi linear regression yana zana layi ne na straight line a bunch of point haka, data haka, sai prediction. Okay, logistic regression ko su ne muke cewa kamar traditional machine learning. To yanzu kuma wannan sai muka shiga advanced ko machine learning, shine muke neural network. Okay, so after neural network wanda yake amfani da kamar yake kwaikwayar ƙwaƙwalwar mutum, shi kuma wannan decision tree, ma'ana kuna ganin daga wannan ɗin ma trees ko kamar tree ake. Wanda za ku gani a gaba shi wannan yana aiki ne, shi ma model ne ake kamar mu ce learning algorithm ko wanda muke koya abu ya fahimta, sai ya bamu kuma feedback ko in ce prediction idan mun kama sabon abu. So shi ma wannan wani sabon model ne na da ake haɗa shi, amma shi yana bin kamar tree. So amma tree ɗin me za a ce, sai ba wai normal tree ba sani ba, kamar dai kun san flow chart wanda ake kawai za a zo a ce wannan if yes babban abu ne, sai a ce to if this yes, to ya tafi nan uku, if it is idan kuma ba haka ba ne ba ya yi nan, sai a ƙara yi, in haka ne ya yi nan, in ba haka ba ne to za ku gani dai yadda ake yi shi nan gaba. Shi decision tree models ana iya classification da shi, kuma ana iya regression. In muka classification kawai maybe two number ne, shine binary classification ko abu guda biyu da kake so kayi prediction, yes ko a'a, cat ko dog, ko kuma multiple classification ko kamar kana so ka classifying abubuwa kamar guda sama da biyu haka, kamar uku har 10, kamar yadda muka yi example har hundreds digit ɗin nan, kun ga shi guda nawa ne? Kamar guda 10 ne ko daga zero zuwa 20 muna so mu classify. Sai shi ma wannan duk classification ne, shi ake cewa multi class. Shi kuma regression kawai continuous kuma abu ne wanda yake tafiya kawai baya canzawa, ba wai lambobi ne kawai kamar lokaci kuma kawai canza aiki. Ya tafiya ya tafiya, abu ne kawai continuous kamar farashin abu haka. Shi ma abu ne na classification ba. Shi classification za ku ga kawai irin specific abu ake ɗaukowa. Ko wannan kare ne, a'a ba kare ba ne, wannan mage ce, a'a ba mage ba ce, multi classification yake. Sai kuma shi ma to continuous abu ne kuma kamar farashin abu numerical ne kawai za ka ta zubo su. Okay, to ya zama continuous ko yaushe ka ɗin su. So wannan mu ɗauki ko muyi classification shine kamar cat classification. To a cat classification ɗin, tunda mun ce muku dama kamar tree za mu yi building, zan ce kamar irin flow chart ɗin nan. So za ku ga nan sai muka ɗauka, to ga wannan dataset ɗin za mu yi amfani da shi. Okay, point mun san shape ɗin kamar me zan ce, shape ɗin kunnen mage ko, kun ga pointy ne, ma'ana ya ɗan yi sama ko kuma sorry, kunnen, yes, kunne shine kamar geometry ɗin kunnen pointy ne, sama yake kalla. Za ku gansa kuma akwai ɗan tsini ko.
Akwai kuma fuskar ta kuma kamar round za ku gani ko? Okay, so whisker shi ma present, maybe akwai wannan ɗan gashi gashin nan guda uku ɗaya na shi a kamar me zance bakin mage, gashin bakin mage ne kawai. Okay, so idan aka ga wannan abubuwan, to sai za mu sa criteria. Idan ya zo ya ga wannan pointy, okay, ya ga kunne ya ɗan yi tsawo da yawa, kuma ya ga fuskar round take, to kuma akwai whiskers ɗin, akwai wannan abubuwan ko gashin baki na mage guda uku, to ya ce kawai cat ne. To kaga in ya ce cat ne, mun sa wannan yana nufin a ce yes ko? Haka shi ma fluffy, not round, sometimes wasu magen za ku ga ba su da fuskarsu ba zagayayyiya ba ce, kamar round haka. To shi ma ɗin zai ɗauka present, to ya ɗauka. Okay, to amma da ya ga fluffy, okay, fluffy kuma ya ga round, wanda ba ma'ana ina me zan ce, irin kunne mai bajewa kamar irin na kare. Za ku ga ai ba point ba ne ɗaya, ya ɗan baje ko daga sama kamar ya karkace. To haka shi in muka ga cewa fluffy ne, shine fluffy. Sannan muka ga cewa round, suma mage suma suna da, sorry, kare, za ku ga fuskokinsu wasu suna da zagayayyiyar fuska. To ko za mu ce kuma ba mu ga whisker ba. Ko sannan mage take da whisker, amma kamar kare ai bai da irin wannan gashin bakin guda biyu ne ko uku ya fitowa a wannan gefe gefen bakin mage. To za mu ce no. Kun ga duk wannan dai ba mai point dai data ne, duk wannan zai iya fahimta. Okay, so za mu gina. To kun ga yadda ake gina shi decision tree, kamar ce kamar flowchart ne. Kun gani, decision tree ne ear shape ɗin. So ear shape ɗin kamar shape ɗin kunnen kenan. Sai ya duba idan pointy ne, sai ya tafi okay, sai ya tafi ya duba face shape ko idan round ne kawai sai ya tafi cat ne. Sai kuma nan face shape sai ga fluffy, kamar ba, ma'ana ba pointy ba ne ba, ba tsayayye ba ne, kamar mai ɗan kawai buɗawa ne irin kunnen. Nan kuma whiskers. To kun ga a nan zai zama idan muna samun fluffy mage ko wanda ba pointy ba ne ba, kuma akwai whisker, to in dai aka ga whisker to an san mage ce. To kun ga whiskers ɗin shine wannan kamar gashin bakin magen. Shi kuma pointy ɗin shine za ku ga shi ya yi sama shi kunnen. To haka dai kenan. To in ya ga haka, in ya ga cewa akwai whisker, zai tafi ya ce to akwai cat a nan mage. Idan kuma ya ga babu sai ya ce absent. So haka ake yi. To wannan shi ne ake cewa decision tree. To a decision tree muna da wani key point da muke faɗa. Kamar wannan na saman na farko, ear shape ɗin nan, shi ake cewa root node, root node kamar yadda aka rubuta a nan. Okay, shi kuma waɗannan inda ya tafi yayi branch su ake cewa decision node. Za a sai decision a nan sai ya tafi ko decision node. To an gano gaskiya, ma'ana an gano cewa ya za a yi making prediction. To wannan box box ɗin shi ake cewa leaf node. Ma'ana da yake making prediction after root ya zo decision, after decision, to zai ce wannan to ya gama decision zai ce kaza ne. To zai tafi prediction, shine leaf node. Okay. To kayan da ake decision tree kala kala shi idan ear shape ɗin, me zan ce, kamar shape ɗin kunnen mage pointy ne, pointy sai ya tafi whisker ya duba whisker. In akwai whisker present kawai sai ya ce cat. In kuma ba whisker kawai sai ya tafi not cat. Haka shi ma zai zo kawai yana ganin fluffy. Akwai wanda kuma za mu saita kawai idan fluffy ya gani ba kawai ba mage bace kawai sai ya tafi sai not cat. Haka wannan dai shi ne to wannan different trees ne za ka iya ginawa duk a model ɗin. Okay. Ya kuma shi decision tree yake fara koya. So kamar yadda yake kawai node, kamar yadda faɗa wannan shi ne mai root node ko. To shi zai fara question, zai zo ya ga okay, Ya duba ear shape ɗin, wanne ne yake da shape. Wannan muna da hotuna na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Guda 10 ne ko? To ear shape ɗin. Kawai duk wanda yake da pointy sai ya kai shi wani ɓarin. Wanda kuma bai da point sai ya kai shi wani ɓarin, kamar yadda kuka gani a previous wannan a previous class. Kun ga ear shape ko pointy or fluffy. You see, za mu classifying ɗinsu. Okay, pointy ne, to idan pointy ne su yi wannan, idan kuma fluffy ne su yi can. To za mu san cewa a wasu magen ma muna samun masu fluffy ear ɗin ko sorry kunnen ko mai ɗan bajewa. To amma kuma me mun san cewa dai ko an samu mage mai ɗan masu kunne wanda yake ɗan bajewa kamar irin na ko na kare haka. To amma dole kare an san bai da whiskers, wannan gashin magen da to zai tafi. Okay, sai ya duba is this round ne? To duk wanda ya ce idan ba round ba ne ba zai tafi. Okay, sai ya idan round ne sai ya tafi cat, in ba round ba ne ba sai ya tafi not cat. Okay, not cat. Sai ma wannan zai duba ya ƙara questioning. Kun ga wannan daman decision ne, wannan kuɗa decision node. Zai ga okay akwai whisker nan ɓarin, sai ya duba wa'annan hotunan. Okay, so nan akwai muna da whisker guda ɗaya ko, to dole sai mun raba su. Whisker ɗaya kaɗai muke da shi, sauran kuma duk suna da fluffy ear ne amma babu whisker. To mun san muna ganin whisker za mu ce me? Za mu tafi mu ce cat. Kun ga gaskiya to haka decision tree model yake learning ɗinsa. Ya kasa wannan, okay, wannan akwai abu, wannan babu, wannan sai ya bari shi. Okay, decision tree model, decision one, how to choose what feature to split on at each node. Okay, da ya zo root node zai fara ganin to okay, so ya bani ya zai fara splitting. Okay, daga wannan ya kamata in splitting wannan ear shape ɗinsa ya ƙi ko face shape ɗinsa ya ƙi ya yi classifying. Okay, so kaga decision one, maximum purity ko or minimize impurity. Ma'ana kawai purity adadi nawa na samu wanda cat ne, in cat nake so na prediction. So yawan adadin cat ɗin yana zama me kaga purity ko da mun so za mu samu cat ba not cat ba. Sai ya tafi sai ya splitting based on wannan abu. Wanda za mu gani shi ko decision two. Okay, when do you stop splitting? Okay, so yaushe zai making prediction ya providing ɗin leaf node ɗin nan, tunda ai decision ne. To dole sai ya zama me kawai a kowane class da yayi ya zama 100% cat ne a ciki, kamar nan da muka yi. Okay, da ya classify, okay, can baya here muka duba, kun ga ai yayi stopping a nan saboda me? Ya zo ya duba duk wani criteria, pointy ne, face shape ne, kuma gashi. To kaga mun samo cat ko 100% nan duka cat ne. So wanda 100% cat ne, to zai zo ya prediction. Amma da a ce an ƙara samun wani abu kamar yadda aka samu a nan akwai wani dog ɗin a ciki, to dole zai ƙara duba ya ga okay, tunda akwai dog ɗin a ciki, zai ƙara tafiya yayi ta splitting. Okay, ba zai daina ba. To shi wannan bayanin da yake, okay, so yaushe za a daina splitting? To dole sai an samu 100% duka mage ne. Okay, sannan kuma when split a node will result in the what tree exceeding a maximum depth. Okay, so dole aka zo za ka splitting, dole za ka sa criteria wanda za mu ga yadda ake implementation. Za ka faɗi ma kamar tree ɗin nawa kake so ka gina, ma'ana depth ɗin zan ce, okay, nawa kake so, ma'ana depth shine me wannan decision ɗin yanda yake splitting. So guda nawa kake so yayi, criteria nawa zai wuce har sai an samu 100% cat ne kaɗai, sai ya prediction ya ce cat ne. Okay, as you see, okay, here kun ga round ɗin face round face ne, amma dole za a iya samun kuma wasu wanda ba cat ba a nan. To kaga bai tsaya nan ba. Okay, to muna so mu gane menene ne purity ɗin. Kun ga wannan purity ɗin wannan is 4/7, ma'ana nan cat guda huɗu ce out of guda cotton guda bakwai. Nan kuma fa cat ɗaya ce 1/2. Kun ga purity ɗin wannan nan 1 over 3 kuma is very low, to sai ya ƙara tafiya ya splitting. Okay, shi kuma wannan 4 over 7 shi ma again ba a samu 7 over 7 ba, a samu 100% ba. Shi ma zai cigaba da splitting, kun ga depth zai ƙara ƙaruwa. When improvement in purity score are low, are below a what threshold da muka sa, kamar muka ce purity shine mu samu adadin cat ɗin ko abin da muke so mu classify ya zama ya fi yawa. Kun ga a nan purity ɗin wannan kamar zai fi na 1 over 3 nan ko, tunda nan mage huɗu aka samu out of three, nan kuma mage nawa? Ɗaya aka samu out of two. Kun ga purity ɗin wannan is low. To shi decision tree yana amfani da purity ɗin ne ya ta splitting, ya ta splitting, ya ta yin ƙasa har sai ya samu kawai iya classification ɗin iya cat ce kaɗai, sannan sai ya saki, sai ya providing leave node, sai ya prediction. Okay. Yes, by measuring what? Purity. To ya ake measuring purity? Okay, kamar yadda na faɗa muku, ana amfani da wani measurable ana ce entropy. Shi entropy kawai is a what? Is a measure of impurity. Okay, ana amfani da entropy ne ana measuring me? Impurity. In muka ce impurity, me muke nufi? Kamar za a yi measuring ɗin adadin dog nawa ne, adadin mage nawa ne, adadin, kun ga a nan one, two, four, five, six, dog nawa muka samu? Okay, nan kun ga duk dog ne. Purity ɗinsa is what? Sorry, entropy is purity. Nan dog ne gaba ɗaya, P1 is equal to zero, ma'ana ba mu samu wani impure ba. Okay, nan kuma shi ma wannan zai ba da zero entropy. Kun ga nan is one, nan ma is one. Ko? Okay, to shi wannan P1 na nan shine fraction of example that are cat. Muna so mu yi classifying cat ɗin. Muga fraction of example kamar yadda fraction, kamar cat nawa aka samu, sai maybe hotuna guda bakwai ne, mun samu cat guda uku ne, za mu ce 3 over 7 ko, shine P. Okay, shi kuma entropy shine nan, shine mai entropy ɗin shine za ku sa shi wanda za mu ga formula nan gaba mu ga yadda take. Okay, to a nan guda nawa muka samu? Cat nawa ce? One, two. A nan mun samu cat ne 2 over 6. Cat ɗin guda nawa ce? Guda biyu ce daga me image guda shida ko? Ya kuka gani? Kun ga entropy da H ɗin nan shine entropy ko? Za mu ga formula yadda ake rubuta 0.9. Kun ga cat ɗin ba ta da yawa sosai, sai ya ba da mai entropy na 0.9. Kun ga entropy is very high. Okay, then P1 3 over 4, 3 over 6 ko? Entropy here is what? Ciki kun ga ya zo middle, ina ne middle? Here. Muka ja layi za ku gani zai baku one. Kun ga entropy ya zama me? Ya zama one. Wannan za mu gani a graph ɗin. Okay, so za mu ga shi ma P1 is equal to 5 over 6. Okay, 5 over 6 ne ba da 0.65. Okay, ga kun ga purity 0.65 is around here. 0.65 in muka ja shi za ku ga purity me ba zai wuce ba 0.6 ba. Okay, shi ma in muka zo kuma fa idan duka cat ne, to entropy zai zama zero. Kun ga babu wani impure. Ko duka is what? Cat ne gaba ɗaya. To haka yake shi decision tree, abin da wannan formula yake amfani ya ta splitting abubuwa har sai ya samu, idan muna son classifying cat ne sai ya samu cat ne kaɗai. In kuma other class ne shi ma sai ya samu shi kaɗai, sannan sai ya daina splitting ya prediction. Okay, to shi ne dai yawwa ga formula da ake amfani da ita. Okay. P naught is equal to 1 minus P1. Sannan wannan an duk wanda ya kalli wannan ya yi binomial distribution, za ku ga wannan formula ita ake amfani a nemo this variance wanda za mu ga a gaba mu ga yadda yake amfani. So don mutum ba dole sai ya fahimci ya maths ɗin yake but kamar wannan course ɗin yana koya basic, ya nuna ya AI yake daga scratch ko, shi yasa dole an kama ya abubuwan suke. Kawai wasu abin da muka sani shi AI mene ne? Kawai AI Mathematics ne sai a juya shi, sai kuma Python code, sai a ta training ɗinsa. Duk wani AI maths ne aka juya into Python code, shikenan sai a ta training, ita ma wannan manipulating a querying model ya dinga prediction. Duk behind that is what? Mathematics. Sai kuma Python code da aka mai da maths ɗin aka da shi muke cewa apply mathematics and data science ko apply mathematics and computer science. Okay. So here mun ga yadda formula take, P1 equals this, kamar yadda ka san formular loss function ko, but here is what? Base 2. So log here is base 2 ko, wancan kuma base 10 muke, shi ne bambancin su. And in ka ce a nan in base 10 za mu sa, za mu zo muka sa, to idan muka samu zero p da kuma entropy ɗin shi ma zama zero, kana sa ya baka zero. To shi yasa muke amfani da base 2. Base 2 ne zai baka range from what? 0 to 1 a graph ɗin shi ma, ta yanda za ka iya nemo in kana da p1 ɗinka, fraction of example that are cat ko any specified class, sai ka zo classify a nan, sai zai shi ma bai wuce one ba, shi ma haka entropy bai wuce one ba. Yasa aka amfani da wannan logarithmic ɗin da yake base 2. Okay, choosing a split, that's information gain. To information gain kawai is the reduction of entropy. Ya aka samu ake ta samun raguwar, ma'ana impurity, ma'ana ake ta rage abin da ba cat ba in so making prediction cat. Shi ne kawai information gain. Okay, so here P1 is equal to 5 over 10 is equal to 0.5. Kun ga a nan muna za mu kasa su kashi biyar ko? So za mu kasa kashi biyar, nan zai zama nawa? Ya will be what? 5. To muna so mu nemo na biyar tunda guda 10 ne gaba ɗaya. Kuma fraction ɗin za mu ci 5 over 10 ko? To ya is 0.5, in ka sa entropy ka samu 1. Kuma ko ina entropy a 0.5, in ka samu half zaka entropy is 1. It's very what? Yana peak ɗinsa kenan. Kun ga is impure, abin da kake nema ko ka samu rabi is what? Impure. Kai ka samu abin 90 ko kuma 100% ma, shi ne pure ɗinka. So wannan ga terminology da decision tree yake amfani da shi. In ya nemo fraction ɗin, sai ya zo ya nemo entropy ɗin, sai ya zo ya yi me? Ya sa ya nemo weighted value. Weighted, kun ga entropy ya zama 0.5, sai ya ce minus what? Entropy ɗin na kan nan kenan. Yanzu a root not entropy is 0 point what? Is a nan entropy 0.5 ko? Ka gani? To shi za ka zo in kana so ka nemo wannan, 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 za ka ce to wannan entropy wannan da entropy wannan, amma da weighted ɗinsa, in ka nemo fraction ɗin, kun ga P1 times entropy ɗin, kuna gani? Sai wannan P1 1 over 5 nan times what? See? Nan 5 over 10 times this 0.82. Okay, shi ma wannan entropy ɗin wannan is what? 0.2. Shi ma ka ce 5 over 10 times this. Okay, dan ka samu shi ma haka wannan za ka zo ka mai haka wannan haka. To muka duba a nan 0.28, 0.03 and 0.12, sai ga wanne ne ya fi higher entropy. Na kun ga wannan 0.2. Ka ga wannan classification ɗinsa ne ita splitting ne sosai. Amma wannan ka duba maybe bai splitting ɗaya ba ko biyu. To ana iya amfani da wannan ne wurin splitting har ya gano cewa kawai babu wani sauran, maybe idan cat muke son prediction, babu sauran wani dog, kawai cat ne a ciki, sai ya ce wannan cat ne. In kuma dog ne, to babu wani sauran cat sai iya dog ɗin, sai ya ce wannan dog ne. Kun ga ya zama 100% by 100%. So wannan formula dai, no need if you can understand this, ba wai is not necessary, but it's good to understand the mathematics behind AI. Wannan za ku ga yadda aka yi implementation ko za ka kira bai fi layi uku ba. Duk wannan programmer duk sun ƙera wannan daga scratch kawai sun saki open source. A da kai aka yi da kanka, to kuma wannan is very complex mutum ya implement. So amma developer Python kawai sun yi creating library, kawai kana kiran library zai baka wannan. But to get some intuition about how AI work, so you need to see and also understand. Information gain, kamar na faɗa muku kawai, information gain is the reduction of entropy. Kuma san entropy is the measure of impurity.
Ma'ana adadin nawa aka samu cat out of what a wanda ba cat ba ne su. Okay, left is four here, ina ganin nan one, two, three, four cat huɗu muke da shi. Okay, left na right fa cat nawa muke da shi a nan? Cat ɗaya muke da shi ko. To muna so nuna ma me yaya me zai kasance ya wannan ɗin yake, ya ake nemo me P1 ɗin, sai kuma ka nemo sai ka nemo kuma entropy ɗinka. Okay, so here ana ce kuma weight me ya zama weight kawai adadin su dukansu. Kun ga a can A, kun ga ai 10 ne ko gaba ɗaya. Da ya rarrabu ya zama me five five ko, to weight ɗin shine kawai five over ten ɗin. Shi rabuwar da suka yi daga decision da aka samu point da float. To su ne weight ɗinka a nan su aka yi times. In ka yi haka kamar yadda muka yi a baya, ga root wannan left can ɓarin time left weight gashi times what entropy bayan na P1 ɗin ko shi ne wanda aka nemo a nan wanda yake left plus. So in yi wannan computation ɗin kawai zai gane information gain, wane reduction aka samu na entropy, ma'ana da kun ga nan ga entropy ɗin farko. To aka ce to minus entropy da aka samu a nan, sai a ga ya ragu. Shi ne kawai information gain ɗin, reduction da aka samu na entropy previous. To nan zai gane cewa to yake ana ta samun decrease har sai ya zo 100% sai prediction. Together, okay, lesson three, start with all example at the root node wanda muka gani daman duka komai yana root node. Calculate information gain for all possible feature and pick the one with the highest information gain. You see? Haka wanda kamar yadda muka question ɗin na baya, za mu nemo fraction ɗinsu, za mu nemo fraction, sannan kuma za mu nemo mai entropy, sorry, sai mu haɗe su gaba ɗaya sai mu nemo information gain, shine reduction of entropy ɗin. So muna samun raguwar entropy ɗin, sai ka zaɓi wanda mai entropy information gain ɗinsa, ma'ana wanda ya rage entropy da yawa, shi za ka ƙara split. Okay, so okay, keep repeating splitting process until, oh sorry, split dataset according to selected feature and create left and right branch of the tree. Okay, kamar yadda muke bayan ka yi splitting dataset ɗin, za mu zo wani zai zo kamar mun sai nan five, nan five, wannan is fluffy, wannan is point 33 can. Bayan ka gama splitting, keep repeating splitting process until stopping criteria. Me criteria? Sai mun samu 100% what? Sai mun samu 100% cat ɗaya kaɗai a decision node ɗinmu. Okay, to mun samu iya one class ne, so haka zai mu sai mu tafi leaf node, shine wanda za a yi prediction. Okay, when splitting a node will result in the tree exceeding a maximum depth. Okay, so lokacin da muke so muyi what splitting what tree, okay, to sai dole akwai maximum depth wanda ka zo training model ɗin wanda za mu yi hands on, za ku ga yadda ake, za ka yi specify ɗin depth nawa kake so. Wani lokacin ma ba a so depth ɗin yayi yawa. Kawai za ka yi maybe ya gina decision node kamar guda uku, huɗu ko biyar ko something like that. Yana gina kawai sai ya quit ɗinsa. Ma'ana ya daina tafiya haka. Information gain from additional split is less than threshold. Okay, so information gain on threshold muka sa, ma'ana depth, maximum depth da muke so decision node kawai kar ya wuce biyar kaɗai. To shi kuma information gain ba zai yi mai exceeding threshold ɗin ba. Kawai yana duk yanda ya kai yawan node ɗin zai yi mai daina splitting quite prediction. When number of example in a node is below what threshold. Okay, so duk wannan me yana under wannan ko keep repeating split. Dole sai ka mai specify ɗin wannan condition ɗin, sannan za ka yi mai sai ka tafi prediction ka daina split. Okay. Recursive, sai recursive splitting kawai me zan ce splitting da yake yi da kansa. Kuma algorithm aka ce abin da ake zai zama recursive. To ai wani abu ne wanda code ne aka gina kamar algorithm da zai ga calling kansa. Shi ma wannan kawai muna saitawa point zai tafi. Okay, yana shiga. Shi ma wannan fluffy ɗin ita wannan zai tafi, shi ne kawai ɗin. Okay.
Ya zo mun ga round, sai ya tafi no, sai ya tafi. Okay. That is, that's all. What this mean? We classification in ear shape ko pointy face shape, sai duba round ko ya tafi. Kun ga direct okay, not round haka. Okay, ear shape, fluffy, yayi nan ko dukansu. Sai ƙara dubawa akwai whiskers na gemun nan, to sai aka samu ɗaya a nan ko akwai, in kuma absent ne sai tafi wancan. To kaga recursive split ne kawai ya tafiya ne, split yana tafiya directly da kansa kawai, ba sai an ta splitting ba, kawai kan zai tafi automatically ta duba wannan abubuwa har ya zo ƙarshe. Okay. To wannan shi ne recursive ɗin. Yake tafiya kawai direct daga pointy face, round ears, to tafi not round. Wannan abin da ke tafiya har sai ya zo ƙarshe split shi da recursive. Shi three one hot encoding of categorical feature. Okay. So when we say one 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 encoding majority machine learning, za ka ga ka samu object a tsakiya. To yawanci mun san feature ai muke bashi, menene feature kuma? Column ne ko? To za ka iya samun wani important abu a cikin column, kamar let's say sai a cikin row, wannan row ɗin akwai round, in na ƙara gaba maybe akwai wani abu wanda ba round ba kuma me ina so in classify more than three possible abu, ma'ana classification ɗin more than three ne. To ya za a yi one encoding? In na bar shi a nan kawai treating ɗinsa as what? Wannan one training example ne ko? Amma ba zai gane cewa feature ne ba, ya kamata ya bashi muhimmanci sosai, kawai yana sanin pattern ɗin. So yanda ake in aka one encoding, sai in zo in dawo da round ɗin nan, sai ya koma saman nan. Kawai ya zo ya wuce, sai ya ga duk wanda nan round ne ko, to ya zo pointy, ya zo da round nan ko, zai zama mai okay, akwai round ɗin sai ya sa one, in kuma nan not round ne, da ya zo sai ya sa zero. Kawai ma'ana kawo kayi encoding ɗinsu daga zuwa na maka wannan. Wannan da kuka gani, wannan shi ne one encoding ɗin. Okay, here kun ga mun cire me ear shape, pointy, pointy ears. Okay, let's see the previous. Haka pointy a nan muka sa ko round. Kaga maimakon kawai mu dinga sa wancan kawai sai pointy ears, sai mu sa one. Idan kuma oval ne, babu ko oval, babu a nan. Okay, pointy ear babu, fluffy gashi ya tafi. To fluffy ears akwai wannan. Ko kana encoding ɗin, me zan ce, model, sorry, dataset ɗinka ne wanda yana da shi a column zai koma row, sai sabida mai machine ɗin ya gane cewa wannan kawai ɗauke shi a feature. To sai ya zo kuma ko zai duba duk abin da akwai, sai ya sa zero or one. To zero or one ɗin nan machine ya fi gane sosai compared to string in ka bashi. If a categorical feature can take on k values, so create k binary features from zero or one value. Okay, so kawai creating zero or one, kamar na faɗa muku, kawai in akwai abu zai sa zero, in ba abu ya sa one, in akwai abu. To hot encoding, in classification guda uku ne na zo akwai sabo, dole a zaɓi ɗaya. To wanda ɗayan da yake present shi ne za a sa, shiyasa ake ce mai one hot, ma'ana dole a cikin duka abubuwa in ka ɗauko za ka samu wanda yake da one, za ka samu wanda yake da zero. Kun ga one will be what? Hot ko, that is the best ɗin. Okay, here shi ma ga shi round, pointy ears, fluffy ears, oval ears. Shi ma a nan za ku iya ga hot encoding. Dole aka samu, ba a samu pointy ears ba, ba a samu fluffy ears ba, definitely a samu oval ears. You see? To ya mun hot encoding ɗinsu, instead of sa wannan lambobin, sorry, test ɗin, kawai mu sa zero and one, shi zai gane cewa akwai wannan abun na sama ko babu. One encoding also shi ma ne the same. Kaga maimakon mu bar text, sai mu dinga sa one, you see, sai equal zero, not sai mu sa zero round. Kun ga wannan machine yanzu duk mun cire, mun mai da shi number. To machine yana zuwa sai ya fahimta wannan zero or one Ko true or false. So sai compare to weight lambobin, sai an ba su muhimmanci sosai. Okay. So wancan shi wanda muka wuce shine na classification ko? Yanzu shi kuma continuous value test. Okay. To yanzu kuma ina so mu yi, a da me yake prediction? Let's say ina prediction cat ne, to yanzu ina so in prediction weight. Kun ga continuous abu ne weight, ba wai cat ba classification bane ba kawai. Weight ɗin ka kawai continuous, kowane mutum yana da weight different. Kun ga ba mu ce mu classify kawai mutum ai kaza yake ba, kawai mu classify ɗin direct. Dole ne sai mun yi considering abubuwan da suke cikin da. Wannan shine continuous. So wannan decision tree shi ma ka iya apply continuous value ya yi prediction ɗinsa. Okay. So shi continuous, kun ga wancan mun yi amfani da me? Entropy ko yanda ake nema. To shi kuma wannan yana amfani da variance ne. Variance. Eh, kamar na faɗa muku wancan formula da muka sa da baya, kamar yadda ake neman variance. Okay. Kun ga shi ma wannan ya computing same thing, zai kuma zai wa ya drawing line da suke corresponding to here is cat, not cat ko here not cat kuma cat. Sai weight ɗin, sai ringa align ɗinsa da cat ɗin wanda yake can sama. Mun san shi ne mai cat, wanda yake ƙasa shi ne mai regression tree. Optional videos ne, amma yanzu kamar yadda muka faɗi continuous a baya, shi ma to sai ƙara bayani akan regression ne. You see, yanzu to so muke mu yi prediction ɗin continuous value. Dama mun san regression continuous value ne. To weight muke so mu yi prediction nasu. Kawai sai ka sassa a nan, sai ka wannan if there's possibility, sai ka yi encoding ɗin wa'annan. Ka dawo da round ɗin nan ya dawo sama, sai ka sa mai zero, sai ka sa mai zero or one. Kawai in ka zo plenty, wannan ya dawo sama. In akwai shape sai ka sa zero a nan. So eh, sorry, in akwai sai ka sa one, ko babu sai ka sa zero. Ka gama encoding ɗinsa. Okay, regression with decision tree, shi ma regression, you see, da classification muke ko, yanzu kuma regression ne. Ko shi numbers zai wannan zai predicting. To number ɗin ya predicting kawai zai ɗauki variance ɗin number ɗin. Kowanne a nan zai bashi number. Nine point two, 8.5, wannan 17.1, 9.2. Wannan kawai misali ne, amma shi cat classification ne ba regression. Kawai so faɗa ma yaya decision tree yake rarraba lambobin. To in ya samo lambobin nan kawai sai ɗauki sai da abin su kawai applying variance, ya nemo the lowest value ko ya nemo information gain. Okay. Shi wannan kawai only wanda formula da muke amfani. Yeah, is how it's working. Try. Ga su nan multiple decision tree. Okay. Kun ga duk wanda muke yanzu na baya, decision tree canza guda ɗaya ne kaɗai. To yanzu a nan multiple shi ne ake cewa ensemble model. Kamar ka haɗa decision tree nan ya zama yana da yawa. Saboda muka ce wancan ɗaya, shi ɗayan nan yana da akwai sensitive, ko in ce canji sosai wanda za a iya samu kai tsaye idan decision tree, ma'ana tree da muka yi guda ɗaya ne. Amma idan da yawa ne, sai model ɗin sai ya fi performance sosai wurin adapting different things, saboda akwai trees da yawa. Okay. Trees are highly sensitive to small, you see, small changes of the data kamar yadda na faɗa. Kawai a ce samu sunan da in tree ɗaya ce, it will just automatically what ya change something else. But idan tree ne da yawa, kun ga dole in wannan ya canza, to gaba zai canza. Okay, in term shi tree ensemble, ma'ana yin tree ensemble, wannan tree ya gina more than one tree, shine kawai tree ensemble. Okay, sampling with replacement. Okay, so za mu ensemble models. Akwai abin da yake amfani da shi ne sampling with replacement. Me mun san kamar normal available kawai a ɓangaren statistics, kawai za ka sa abubuwa da yawa dai a cikin abu sai ka ɗauka, amma ka ɗauka za ka maida. Shi ne mai sampling with replacement ko. Okay, to in ka zo ɗauka, ka iya zuwa ka ɗauko value ɗin da ka maida ba ka sani ba, girgiza ake ya fito. To shi ma wannan kawai example ne kawai ya bayar haka na sample. Let's say ina da token kamar wannan na sa shi a akwai red, akwai Yellow, akwai green, akwai light blue ko sai na sa su. In na girgiza, idan zan yi sampling, zan ɗauko guda ɗaya, maybe in ɗauko green, na ƙara girgiza in ɗauko, na ƙara girgiza, maybe in ɗauko blue, in ƙara girgiza in ɗauko blue, in ƙara ɗauko sabida har ina maida idan na ɗauko wannan a sai yanzu wannan aka sa a cikin buhu. To kai ka zazzaga ka sa su a buhu, sai kuma ka buɗe buhun sai ka ɗauko ɗaya. Ka ɗauko ɗaya, sai ka ga wanne ne, sai ka ƙara maida shi, sai ka ƙara ɗauko wani, sai ka buɗe shi, sai ka ƙara ɗauko wani. To wannan abubuwan za mu gani a gaba shine ensemble model yake amfani ya building tree da yawa. Okay. Yes, it's sampling with replacement. Okay. Random forest. So random forest, okay. Random forest is types of ensemble model. Ma'ana multiple tree, collection of tree in one tree compared to decision tree, shi kawai iya tree ɗaya muke sa shi wannan mai random forest yana amfani shi da yawa. To shi yanda yake zai gina, zai dinga ɗauko kamar yanzu let's say muna da data set irin kamar wannan. So aka tashi za a yi training model ɗin, za a amfani da original data set, sai a generate wata data set ɗin ba kawai sampling without replacement. Za a dinga ɗebo data set ɗin a maida su, a ɗebo wasu data set ɗin in an train nasu a maida su, a ɗauko wasu data set ɗin ƙara forming ɗin wani, kuma kawai sai an ɗauko data set guda biyar. In aka zo guda biyar ɗin da aka ɗauko sai a maida su, sai a ɗauko wasu data set ɗin guda biyar a ƙara maida su. To haka. So wanda aka ɗebo ɗin kuma za a zo a train. To kun ga za a samu different data set a kowane tree. To tree zai be able to capture any possibility. So after ya gama training wannan gaba ɗaya, idan regression ne sai ya ɗauki linear regression kenan, continuous value, sai ya ɗauki average. Idan kuma ya ɗauki average yayi prediction. Idan kuma classification ne sai ya ɗauki majority vote, ma'ana wanne ne yafi maybe low wanda is low error and high performance, sai ya ɗauka a cikin classification ɗin. Okay, so randomize the feature is okay yadda yake. So in kana maybe let's say feature is very at each node will choose a feature to use to split. If n feature are available, pick a random subset of one. K minus n. See, if n feature are available, pick random subset of one. K minus k less than n feature and allow the algorithm to only choose from that subset of the features. Okay, sai kana features da yawa abin da muka yi a baya. Wannan shi ne feature ɗin: ear shape, face shape, whiskers and cat. So sometimes idan real world ne, feature irin feature ɗin nan you will get maybe almost thousand. To kawai wannan sampling with replacement, sorry, kana ɗauka kuma kana maida abu, kana ɗauka ka maida abu, shine abin da suke nufi. To idan abin feature ɗin yana da yawa, to kawai sai ka ɗauko wani subset kawai na feature ɗin kaɗai, sai ka discard ɗin total. Abin da yake nufi kenan. Kawai su feature ɗin ya kai 1000, to kar ka ɗauko feature da yawa, sai ka ɗauko less than feature ɗin da yake total. K ɗin nan sai za ka yi assuming kamar kana da feature guda 10,000 a ciki. So sai ka ɗauko ƙasa da shi, to kawai kai square ɗin n, ma'ana shi number of k ɗin ma number of feature ɗin square ɗinsa, sai ka ɗauki abin da ya baka a square. Sai ƙara training wani tree ɗin. Haka haka. Sometimes random ko wannan hanyar da ake cewa random forest algorithm. So sometimes random forest yana amfani da tree some more than 100 ma. Sai mun zo kuma shi ma hands on za ku ga yadda ake saita tree. Ma'ana tree kaza kake so ya gina har ya samu best outcome. Okay. As this, okay, tree ensemble so XGBoost. Shi wancan na previous random forest yana amfani da bootstrap daga sampling without replacement. Shi kuma XGBoost yana amfani da batch ne, kamar shi kamar sequence yake haɗa abu. Idan ya shi in ya tashi zai train dataset ɗin, ya train dataset ɗin, to sai ya building tree.
In ya building tree, sai ya ga okay, to kafin ya tafi ya ƙara building wani tree, sai ya duba meye kuskurensa. To in ya tafi gaba, sai focus akan kuskuren nan ne. Wannan shine all about gradient extreme gradient boosting. Okay, gashi. Amma yawwa, extreme gradient boosting aka ce mutum ya implement da kansa, it require very complex. Shiyasa developers they have already built some library and they have developed anything just for you to call the code and start using it. So okay, XGBoost is open source implementation of Bootstrap 3, fast, efficient implementation, is very fast. Sosai XGBoost ba illa CSV data kamar tabular data. Wurin prediction da tabular data sosai yana da ƙoƙari. Akwai quiz ma za ku ga da yawa da shi ake amfani. Manya manyan kamfanoni ma na CSV data ne sun fi amfani da shi. Okay, good choice of defaults, criteria and criteria for when to stop. To yana da when to stop, wannan criteria ɗin duk ba ga wani lokacin an seta ba, kawai yana default ɗin. Kawai kana kiransa ya san wane ne optimum da zai amfani da shi, ba sai ka saita ba. Kamar yadda mun zo mu a wannan a hands on za ku ga yadda za a sassaita. Shi muke cewa parameter wannan kamar maximum depth nawa zai kai. Okay, and the likes. Used in regularization to prevent overfitting. Sannan kuma a cikin XGBoost za su regularization. Kuma mun san regularization ne wani abu ne wanda yake hana overfitting. Ma'ana zai maida data ta fahimtar complex abu ba yayi overfitting ba, ya haddace komai. Wanda gaba aka zo prediction ba zai ba. So kun ga regularization is very critical in training model saboda za a iya prevent overfitting. Shi kuma overfitting shine model ya haddace iya data da ka kawo mai, kuma kana so nan gaba ka kawo mai sabon data ya iya fahimta. Highly competitive algorithm for machine learning. Computation da yawa ana amfani da shi XGBoost ɗin sosai kamar su Kaggle, su waye ko duba zaka ga kusa quiz da mun sa kuma ana cewa ka train wani complex abu. Don ka sa model ɗin zaka ga yana bayarwa. Yawwa. Okay, so ga yanda ake implementing XGBoost. Yanzu muka zo hands on za ku ga yanzu za mu kira ku ga cikin 'yan second mun yi wani. From XGBoost import XGB to classifier, you see, model is equals to XGB classifier. So as soon as you call and you have your data set ready, you see training and y train, S train and Y train duka wannan. So as soon as you put this your data set output as kira model.fit. Okay, so it will just automatically train the model, and you can make prediction using this model.predict. In wannan mun yi classification, shi kuma regression ne kawai sunan za ka canza XGBoost regressor, kuma model is equal to SGB regressor. So shi ma sai kuma implementation ɗin linear same. Mai kyau ku when choosing decision tree, shi ba ka yi amfani da decision tree. Okay, decision tree versus neural network. Okay, so decision tree and what tree ensemble. Tree ensemble shine wanne wanda kuma XGBoost da kuma decision tree wanda shine cursor. Okay, so work shi wannan XGBoost is very kamar na faɗa previously, yana amfani, yana performing very well idan tabular data ne, kuma shine structured data kamar mai row da column. Okay, not recommended for unstructured, kamar ba a so ka yi predict, shi yasa wannan kawai example aka bayar, amma ba a so ka zo imaging ka yi amfani da shi image ko audio ko video, duk wani za ka iya haɗa model da shi wanda zai image ɗin audio to it advisably kar ka sa decision tree or tree ensemble. Yawanci anfi amfani da neural network. So neural network work well on all types of data. Shi kuma neural network zai iya working well a kowane data, including tabular ɗin da kanta and unstructured data ɗin. So su video abu. Um, May be slower than the decision tree. Neural network saboda is very competition, so the computation is very high because it's very complex. So it will be very slow compared to decision tree. Work yes by transfer learning, okay. Shi za ka yi amfani da transfer kuma previously mun ga me ake nufi da transfer learning. Kawai wani ne zai train model ɗinsa da data da yawa, kai kuma kawai in ka zo baka data da yawa, kawai za ka je ka ɗauko model ɗin, sai ka cire wani weight ɗin na sama, sai ka sa data ka. Zamu koma shi abin da model ɗin da aka yi building daman yana nan da iliminsa, komai abin da aka ya koya. Okay, so kana zuwa kai ma you can want just ɗauko wata model da wani ya riga ya building sosai kuma yayi training, sai ka zo ka transfer learning. And then see this more complex, but as you go you understand this better. So when building a system of multiple model working together, it may be easier to string together multiple network. Wanda neural network kamar yadda muka sani is straightforward and it is connecting to every point ko another network kamar da muka yi previously. To it's also recommended in kana so ka gina model da yawa, ka amfani da neural network ka haɗe shi, zai zama very easier. Sai wannan shine ƙarshen week 4. Okay, so next week za mu yi hands on, daga hands on kuma sai final project wanda zai zama wani project guda shida ko bakwai. Okay, so any question can be forwarded.